Hankali da nasiha da ba da shawara ga makarantun islamiyyu. Haƙiƙanin gaskiya, wannan program da muke shiryawa farawa zuwa yanzu, mun sani cewa duka ɗaliban da suke zuwa suna zuwa ne daga makarantunsu na islamiyya. To akwai wasu ƙalubale da muke gani wanda ya kamata a ce makarantun islamiyyu ko malamai na alƙur'ani a makarantun islamiyyu sun kula da su. Abu na farko shine galibin ɗaliban islamiyya yanzu, hatta masu karatu a sashen hadda, za ka same su ba san baki ba. Idan ka ga wani ya san baki, to ya koye shi ne a gida ko kuma ya makaranta allo mai kyau, wannan zai sa ga san baki. Amma idan dai ba irin wannan ba, za ka ga cewa ba san baki ba. Muna ta fama da irin su duk kowace shekara. A ga ɗalibi ya kai hizib 7, wani ma har ya kai 10, amma ba zai iya tada baki ba. Idan aka buɗa masa inda bai kai ba, ba zai iya karantawa ba. Wani abu ne da ya kamata a ce an gyara shi. Abu na biyu shine zaka ga mutum ya haddace hizib 40 ko 20, amma baya da muraji'a ko ta hizib 5. Wani ba hizib 5 ba, wani ko hizib 2 baya da muraji'a. Wannan ya samu asali saboda wani tsari da malaman islamiyya suke yanzu. Sai a ce ma yaro ka ci gaba da hadda, ka samu ka haddace, in ka kammala za ka yi muraja'a. Kafin ya kammala hadda shi, abin da haddace ya koma kamar sabuwar hadda. Sai ya kasance a rayuwar shi ya kasa gane yaushe yake muraja'a, yaushe yake hadda. Kullum idan zai muraja'a sai ya zo kamar zai sabuwar hadda ne. To shi ma wannan tsari ya kamata a ce an samu gyara akan shi. Kowane ɗalibi ya riƙa hadda alƙur'ani tare da muraji'arsa. Mutum ya samu hizb 20 masu kyau, masu lafiya, masu inganci, ya fi akan a ce haddace alƙur'ani da suna, idan ya bincika babu wannan hadda. Ƙalubale na gaba ke za a ga mutum ya yi hadda mai yawa, amma baya kan tsarin wuridi, baya da wani adadi da aka ƙayyade masa ko wanda ya karantawa a rana. Wasu daga cikin ɗalibai sun koka min ni da kaina cewa wani ya ce min shi bai ma taɓa sanin wannan tsari ba, a ce an tsara wa mutum kullum sai ya karanta wani adadi, kuma wani ɗalibin fa ya haddace alƙur'ani mai girma. To kun ga wannan, ko da akwai sakacin ɗalibai, to sakacin ya samu asali ne daga malamansu. Ya kamata yayin da ake tarbiyyar da ɗalibi wurin hadda alƙur'ani mai girma, a tsora shi akan cewa lallai fa alƙur'anin nan baya tsayawa sai idan an kiyaye wuridi. Abu na gaba na ƙarshe kuma daga cikin ƙalubale ko shawara shine ya kamata a riƙa gwama hadda alƙur'ani a makarantun islamiyyu, musamman na tahfiz, da abin da sha'i ilimin addini. Inda aka fito an kushe tsarin makarantun tsangaya, an ce tsari ne wanda yake samar da alamomin da ba su addini ba, wasu ma ba su sallah da makamacin wannan, wasu na tsibbo, wasu na tsaki. Amma yanzu a hankali tsarin da ake ɗora makarantun tahfiz na hadda kenan, zaka ga yana nema ya koma irin wancan tsarin. Za ga mutum ya yi karatu a tahfiz ya kammala, amma bai karanta al'arba'un nawawiyya ba. Idan zai je karatu a ɓangaren fiqhu, daga baya zai dawo tun daga Akhdari. Idan zai je ya karatu a ɓangaren nahawu, zai dawo tun daga Ajurumiyya ne. Zaka ga Qur'ani kadai yayi, amma duk wani ɓangare na ilimi wanda yake da muhimmanci, wanda ake so a kula da shi domin ya taimaka a gane Qur'ani mai girma, za a ga bai yi wannan ba. Shi ma wannan ƙalubale ne wanda ya kamata a ce makarantun islamiyyu mun kula da wannan abubuwa. Wannan shi zai ba da dama mu samar da aramomi hafizai masu amfani, wanda za su koyar da hadda Qur'ani, kuma su koyar da ilmukan da suke dacewa da Alƙur'ani mai girma, kuma su fahimci Alƙur'ani, wannan ya ba su dama su yi aiki da shi. Ba zan rufe wannan jawabin ba sai na miƙa.